Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta buƙaci ba'asi daga China kan musabbabin ɓullar annobar COVID-19. Kota Sabiya ta ɗaura yaron nan da ya kashe 'yan uwansa ɗalibai a Belgrade. Najeriya ta sanar da dawowar aikin matatar man fetur ta Warri bayan shafa shekaru da dama a rufe. Bayan shafa shekaru 5 da afkuwar annobar COVID-19, Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta buƙaci ba'asi daga ƙasar China da ta ba ta kwafin daftarin rahoton musabbabin ɓullar cutar da kuma izinin shiga yankin da annobar ta samo asali na Wuhan domin gudanar da zurfaffen bincike. A sanarwar da WHO ta fitar a wannan rana ta Litinin, ta buƙaci China da ta baiwa hukumar cikakken rahoton musabbabin afkuwar lamarin, kasancewar ƙasashe na da haƙƙi da kuma matakan da ya kamata a bi domin kare kai kenan daga afkuwar irin wannan annoba a nan gaba. A baya-bayan nan, Darakta Janar na WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya sake dawo da muhawara kan annobar, inda ya ce shin duniya ta shirya tunkarar annoba irin COVID-19? Ya kara da cewa ko a yanzu aka samu annoba, yana da yakinin cewa ƙasashe matalauta da kuma kamfanonin da ke sarrafa rigakafi za su sake tafka kuskuren da aka yi a shekaru 5 ɗin da suka gabata. Miliyoyin mutane ne suka mutu a sassa daban-daban na duniya, wanda annobar ta gigita mutane tare kuma da durƙusar da tattalin arzikin ƙasashe. Kotu a Sabiya ta yanke wa iyayen yaron nan da ya buɗe wuta kan 'yan uwansa ɗalibai a wata makaranta da ke birnin Belgrade ta kwatar mulkin ƙasar a shekara ta 2023 hukuncin ɗauri na shekaru. Kafar yaɗa labaran Sabiya ta RTS ta rawaito cewa kotu ta yanke wa mahaifin yaron hukuncin ɗaurin shekaru 14 da rabi, mahaifiyarsa kuma shekaru 3. Yaron dai ya yi amfani da bindigar mahaifinsa wajen halaka ɗalibai tara a makarantarsu da ke wajen birnin Belgrade a ƙasar ta Sabiya da ke yankin Balkan. Kotu ta tuhumi mahaifin da sakaci wajen kula da ɗansa da kuma yin rufa-rufa wajen ba da ba'asi kan afkuwar lamarin. Dukkanin iyayen yaron dai sun musanta zargin hannu a harin na makarantar Belgrade. A daidai lokacin da shugabannin ƙasashe da gwamnatoci ke ci gaba da aikewa da saƙon ta'aziyya ga Amurka, fadar White House ta sanar da ranar 9 ga watan Janairu a matsayin ranar da za a yi wa tsohon shugaban ƙasar Jimmy Carter jana'izar ban girma. Tuni dai aka yi ƙasa-ƙasa da tutocin ƙasar ta Amurka dukkan hukumomi da ma'aikatan gwamnati da ke faɗin ƙasar a matsayin makokin bankwana da gwani kuma shugaban ƙasar mafi daɗewa Jimmy Carter, wanda ya rasu a jiya Lahadi yana da shekaru 100. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres da shugaban ƙasar Isra'ila Isaac Herzog da shugaban ƙasar China Xi Jinping na daga cikin shugabannin da suka nuna alhini na mutuwar Carter. Daga can kuwa fadar Vatican, Papa Roma Francis ya bayyana marigayin a matsayin mai tsoron Allah da kuma kishin addini. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Matatan man fetur ta Warri da ke yankin Niger Delta a Najeriya ta dawo aiki gadan-gadan bayan shafe sama da shekaru 10 a rufe. Shugaban kamfanin NNPCL na Najeriya Mele Kyari ya ce duk da cewa matatar mai ta Warri ta fara aiki, amma ba su cimma kaso 100% ba na yadda suke son matatar ta gudanar da aikin ta ba. A wata sanarwa da babban mashawarcin fadar shugaban Najeriya kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar, ya ce an rufe matatar man wanda ke fitar da ganga 125,000 a kowace rana a shekara ta 2025 sakamakon lalacewar wasu daga cikin injinan matatar da kuma ƙarancin gurbataccen man da za a sarrafa, inda yanzu aka kammala kashi 60. Jihohi huɗu ne suka yi haɗaka wajen samar da gangan man fetur 445,000 kenan a kowace rana a Najeriya, ciki har da jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar, wacce ke samar da ganga 110,000 a kowace rana. Matakin gwamnatin Najeriya na zuwa ne a daidai lokacin da kamfanin man fetur na attajirin Afirka Dangote ya fara samar da ganga sama da 600,000 a kowace rana. Matakin da 'yan sandan Kenya suka ɗauka na tsare dabban masu zanga-zangar adawa da manufofin gwamnatin Nairobi, ciki har da wani sanata, ya harzuka al'ummar ƙasar. Ana dai zargin jami'an tsaron ƙasar da ke shiyar gabashin Afirka da cafke dubban waɗanda suka yi zanga-zangar kinjinin gwamnati a watannin Yuli da Yulin shekaran nan da muke ciki. Kazalika a baya-bayan nan jami'an tsaro sun tsare wasu mutane da suka yi ƙaurin suna wajen sukar manufofin gwamnatin William Ruto a shafukan sada zumunta. Ƙarshen labaran kenan gare ki, Fauziya.
Ta gaida Musa Tijjani Ahmad da ya fassara ya kuma karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
Ta harkokin namu na yanzu za a ji cewa gwamnatin jihar Yobe da ke shiyar Arewa maso gabashin Najeriya ta ɗauki ɗaruruwan ma'aikatan lafiya domin magance matsalolin da fannin kiwon lafiyan ke fuskanta a jihar. Muna tafa da shirye-shiryen labarin wasanni da kuma ji ka karu, amma kafin nan mu fara da jigon rahotanninmu na maraicen yau kan batun ayyukan jinƙai a Sudan. To a Sudan ɗin jimillar manyan motoci 28 ne suka isa yankin Jabal Auliya, wato da ke kudu wato da ke kudancin birnin Khartoum a karan farko tun bayan fara yaƙi a ƙasar domin taimakawa ɗimbin jama'ar da suka faɗa ƙangin yunwa sakamakon rikicin. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya aiko mana daga birnin Alƙahiran Masar.
Yadda motocin agaji ke shiga Jabal Auliya da ke kudancin birnin Khartoum kenan a karan farko bayan watanni 20 da soma yaƙin da ya daidaita ƙasar da kuma sanya kimanin mutane miliyan 23 a ƙasar ke buƙatar agajin gaggawa. Mutane dai sun yi jerin gwano don karɓar kayayyakin agajin da suka ɗan samu a yayin shigar motocin. Usman Reda na hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ya bayyana yadda ake rarraba kayayyakin agajin.
هناك فئات أكثر حوجة في ولاية الخرطوم.
Ya ce waɗanda suka fi buƙatar agaji a duk faɗin Sudan su ne waɗanda ke killace a waɗannan yankuna da yaƙi ya ritsa da su. Mun kwashe watanni muna magiya da tuntuɓar ɓangarori masu yaƙin kafin mu samu damar shiga. Muna kira ga duk waɗanda suka samu dama da su gaggauta kawo irin agajin da za su iya.
مجال العون الإنساني إنه يقدم ما يستطيع.
Jabal Auliya ɗin da dama na ɗaya daga cikin yankunan da ɓangarori biyun suke ta musayin wuta ba ƙaƙƙautawa a cikinsa. Yadda aka killace dubban fararen hular da ba sa samun abinci sai daga mayaƙan sa kai da rundunar sojin ƙasar, a yayin da duk wani yunkuri na shigar da agaji cikinsa ya faskara a baya. Tun lokacin da aka fara yaƙi a watan Afrilun 2023 tsakanin sojojin Sudan da dakarun kai ɗaukin gaggawa na RSF da ke wa gwamnatin tawaye, babu abin da ya shiga ko ya fita zuwa yankin ba tare da amincewar ɓangarori biyun ba, waɗanda a galibi suke fifita rarraba abincin ga dakarun sojinsu da ke ƙoƙarin sama musu madafan iko a yankin. Ƙungiyar sa kai ta ARR Volunteer ta shafe watanni tana shiga tsakani, inda ta ce jami'anta sun jure barazana da tarzomar da suke ta fuskanta ba don komai ba sai don su samu damar shiga yankin don kai agaji. Wakazalika an jiyo wakilin UNICEF na Sudan Sheldon Yett na bayyana irin yadda jami'ansa ke fuskantar tsungwama kafin su samu damar shigar da kayayyakin da yara ƙanana ke da matuƙar buƙata. Rahotannin da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ma na Majalisar Ɗinkin Duniya suke ta rubutawa na tabbatar da cewa nan da watanni 6 muddin ba a dakatar da yaƙi a ƙasar ta Sudan kuma an ƙaddamar da gagarumin kai ɗaukin kayayyakin agajin gaggawa na gama gari ba, ƙasar da ake wa lakabi da kwandon abincin ƙasashen Larabawa kan iya tsunduma ɗungurungum cikin annobar yunwa. To sai dai gwamnatin ƙasar ta Sudan na ci gaba da dagewa kan musanta waɗannan rahotannin, tana mai zargin ƙungiyoyin da kururuta batun yunwa a ƙasar don nuna gazawar gwamnati da kuma ba wa 'yan tawaye halaccin neman agaji daga ƙasashen duniya, gami da ƙarin faɗa a ji a lamarin siyasar ƙasar, lamarin da ya jawo gwamnatin kakkausar suka daga ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama waɗanda suke zarginta da siyasantar da batun yunwar, lamarin da suke cewa shine Ummul haba'isin ƙara ta'azzarar annobar yunwa a ƙasar. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To kan wannan batu na matsalolin ayyukan jin kai da ma rikicin na Sudan, daga nan birnin Bonn na tuntuɓi Dr. Aisha Laraba Abdullahi, tsohuwar kwamishiniya a ƙungiyar tarayyar Afirka EU, inda na tambaye ta ko shin me yasa ake samun matsala wajen kai kayan agaji a irin waɗannan wuraren da ake rigingimu, musamman ma a ƙasashen Afirka?
Matsalan su guda biyu ne. Za su iya zama akwai kayan agaji din, amma abin da ake kira access, wato su samu daman shiga Filin daga din yake yaƙi din yakan ba da wahala sosai, saboda wani lokaci sukan yi zaton cewa idan ana yaƙi, musamman daga gefen 'yan hamayya, suna ganin kamar cewa masu aikin agajin sukan yi aikin leƙen asiri, kuma wanda kuma ba koyaushe kan kasance haka din ba. Akwai kuma tsabaraki rashin tausaya, musamman mata da yara, saboda yawanci in kika lura a filin daga mata da yara su suka shan wahala. To yawanci matsaloli kenan, da kuma su kansu 'yan agajin kuma duk da suna neman su taimaka ma jama'a, kinga su kansu ma su kasance su wannan aiki cikin lafiya da tsaro ba ƙaramin abu ba ne, don wani lokaci suna garin neman kuma kiba samu.
Idan na fahimce ki, rayuwarsu tana cikin hatsari, amma Dakta, wasu za su iya cewa me yasa ba a ɗaukan darasi daga makamantan al'amura da suka faru a baya domin ganin ba a samu matsala ba a gaba, musamman a wuraren da aka samu rigingimu daga baya?
To kisa ake na tsaye gwanin koyo, wato duk wani abin da aka ce miki fitina ce ta kin gane, sai da Allah ya kare kawai. Hatsarin da ke cikin wannan aiki yana da yawa. Duk wanda ke ga ya miƙa wuya ya miƙa kansa yana aikin agaji, to lalle aiki ne wanda yawanci suna yi saboda Allah, amma haɗarin da ke ciki yana da yawa. Ko magana cewa ana ba al'akari da abin da ya faru a baya, to wani Allah mu da muke gefe ake na tsaye gwanin koyo sai kaga abin kamar da sauƙi, amma gaskiya ba sauƙi, musamman kika matsa kusa da filin daga.
To a yanzu haka dai Dakta, ana ci gaba da tattaunawar zaman lafiya domin warware rikice-rikice, kuma na baya-bayan nan shine ma na ƙasar Mauritania domin sasanta rikicin Sudan. Shin kwalliya na biyan kuɗin sabulu daga irin waɗannan tarurruka wajen magance matsalolin jin kai?
To har ga Allah na yi aiki tare da wanda suka daɗe suna aikin sulhu a Sudan. Cikin su akwai tsohon shugaban ƙasar Najeriya Janar Abdulsalami, yana nan a raye. Akwai tsohon shugaban ƙasar South Africa President Thabo Mbeki. Dukkan su na sha hira da su, suka koka min cewa lamarin Sudan ɗin nan gaskiya yana da wahala. Sai gashi kamar an samu sauƙi da kuma abu ya sake barkewa. Amma dai don kuma ba a samu a ci nasara yadda ake so ba za a bar sulhun ba.
To Dakta, kin yi batu akan cewa rikicin na Sudan kamar ana tafka ne ba yana warwara. Kina ganin ina matsalar take?
Eh, bikin da kamar na bayan na ai haɗa wa'annan sojojin ne, shugaban RSF da shugaban sojojin wasan sojojin Sudan. Su biyun nan ne an kasa samun sauƙi, kuma ki ware mutum da ce shine mai gaskiya, ɗayan bai da gaskiya, baka isa ba. Yawa kawai dai mu dai fatan mu dai Allah dai ya ba da mafita, Allah ya kawo mana sauƙi, mutuwa da mutane suke da wahala da ɗan gudun hijira da ake fama da su, Allah ya kawo mana sauƙi kawai, amma abun ba da.
To shin wasu hanyoyi kike ganin za a bi domin magance waɗannan matsaloli na jin ƙai, musamman ma a Sudan ɗin?
To abin da dai zaman lafiya bai baka ba, tashin hankali ba zai baka ba. Ɗaya daga cikin garuruwan da na shiga a duniya da ba zan taɓa manta da shi ba shine Khartoum, ƙasar Sudan gaba ɗaya, inda ka je za a karɓe ka, za a maka sanar da zuwa. Saboda haka dai dialogue ɗin nan da ake faɗa, tattaunawa ɗin da ake yi, ƙasashe da suke ƙoƙarin su taimaka irin su Mauritania da kuma ƙasashen waje da suke musu shishigi, dan ana koka cewa akwai wasu ƙasashe waje da suke musu shishigi wanda suke taimaka musu da makamai da sauransu. Su bari ai ƙoƙari a cewa an toshe musu shigo da makaman da ake yaki da su. Ina ganin wanda Allah aka samu aka ci galaba akan wayannan abubuwa za a samu sauƙi insha Allah.
Dr. Aisha Laraba Abdullahi, tsohuwar kwamishiniya a ƙungiyar Tarayyar Afirka kenan. Da haka kuma muka kawo ƙarshen jigon rahotanninmu na maraicen yau. To yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda sarakunan gargajiya da malaman addini suka dukufa wajen ba da gudunmawa domin neman zaman lafiya, musamman ma na neman kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci da sauran matsalolin tsaro a ƙasar ta Nijar da ma ƙasashe makwabta. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A can baya dai an san cewa batun sa ido kan harkokin tsaro tun daga garuruwa har ya zuwa mataki na koli batu ne da sarakunan gargajiya iyayen ƙasa ke taka rawa sosai a kan shi, game da malamai limammai, wanda a wannan lokaci ake fatan ganin sun ƙara azama wajen faɗakar da al'umma da ƙara ƙarfafa danƙon zamantakewa. Mai martaba Sultan na Gobir Abdu Bala Marafa ya yi tsokaci kan ayyukan da suke yi a wannan fanni.
Mu sarakuna na Nijar, in Allah ya yarda, mu da ke tare talakawa, idanunmu za mu ƙara buɗe su, duk abin da ke akwai za mu tashi tsayen daka insha Allahu da malaman mu. Duk inda adamu malami yana ƙarƙashin wata sarauta ta Nijar, mu yi amfani da kowa da kowa, mu roƙi Allah a yi ƙasa addu'a insha Allah, kuma Ubangiji Allah zai saka mana.
Kamar yadda malamai ke ƙarfafawa ta hanyar yin wa'azi ga al'umma da yin addu'o'i, su ma sarakunan gargajiya waye kai suka bawa ƙarhi a cikin garuruwa na yankunan da suke mulka, wanda ake ganin idan aka samu cikakken haɗin kai na sarakuna na ƙasa Ta haka ne za a iya samun ci gaba mai armashi a fannin tsaro. Mai martaba Sarkin Musulmin Junju Dr. Bashar Hambali na ɗaya daga cikin sarakuna masu fafatkar ganin an samu zaman lafiya tsakanin al'umma.
Abin da ya kamata mutane su sani, sarakunan gargajiya na Jamhuriyar Nijar suna nan sun haɗa hankulansu, suna iya ƙoƙarinsu don su ga al'ummar Nijar da al'ummar inda Allah ya aza musu nauyin shugabanci a samu kwanciyar hankali. Ta hannun ya za a samun kwanciyar hankali shine su ta wayar da mutane kai da bisa kan mahimmancin zaman lahiya. Tunda to an ce sarauta, an ce malamta, to malaman ma za a sha hankalinsu don hudubobin da suke yi suna kiran mutane bisa kan mahimmancin kwanciyar hankali cikin al'umma.
A fuskar malamai magadan annabawa, su ma da dama na fafutukar ganin an samu zaman lafiya tsakanin al'umma ta hanyar tsarkake zukata don samun kyakkyawar zamantakewa. Sheikh Ahmed ɗaya ne daga cikin malamai masu wa'azi a jamhuriyar Nijar.
Malaman Nijar suna ƙoƙarin kwantar da hankalin al'umma waɗanda suke jagoranta akan ku bi a hankali, ku yi haƙuri, ku natsu, ku yi wa shugabannin ku biyayya, ku musu ɗa'a, a yi ƙoƙari a fahimci cewa waɗannan al'ummomin ƙasashen da muke iyaka da su, al'ummominsu babu wata matsala ko fitina tsakaninsu.
Sai dai kuma ga ƙasa irin su Nijar da ta haɗa doguwar iyaka da tarayyar Najeriya, inda ake hulɗa ta yau da kullum tun iyaye da kakannu tsakanin al'ummomin waɗannan ƙasashe. A cewa mai martaba Sarkin Musulmin Junju Dr. Bashar Hambali, duk abin da mutane za su yi ya kyautu da farko su san cewa al'umma ɗaya ce tsakanin Nijar da arewacin Najeriya.
Al'umman Nijar da al'umman arewacin Najeriya, duk tasowar magabatanmu na da da na yanzu, kirarin da suke muna shine gan mu yarda mu rabu, addini ya haɗa mu, kasuwanci ya haɗa mu, armantakewa ya haɗa mu, zumunci na jini ya haɗa mu, sarautunmu ai kusan tare suke. Gan mu yarda muna zamne zaman lahiya cikin mutunta juna, a ce wani ya hito da wani ƙetare ya zo ya raba mu.
Zaman lafiya da kwanciyar hankali da ƙarfafa zamantakewa tsakanin al'umma ta ƙasar ta Nijar da ma sauran ƙasashe makwabta su ne hanyoyi na gari da ta kamata a baiwa ƙarfi don samun cikakken zaman lafiya, don ganin bayan dukkan wasu ayyuka na tayar da zaune tsaye da ke haddasa koma baya tsakanin al'ummomi da ma ƙasashen baki ɗaya. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar ɗin sai Najeriya da ke maƙwabtaka da ita, inda wani bincike da cibiyar tsara manufofin ƙasa ta gudanar ya gano yadda gwamnatin Najeriya ta warewa jihar Legas naira biliyan 146 a cikin kasafin kuɗi na shekarar 2025 domin aikin hanyar jirgin ƙasa, a daidai lokacin da wasu yankunan ƙasar ke ganin an yi musu ba daidai ba a kasafin kuɗin na baɗi. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya yi mana nazari kan wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Kasafin kuɗin da shugaban Najeriya ya gabatarwa Majalisar Dokokin Najeriya da ya bar baya da ƙura. Domin nazari mai zurfi da bincike da cibiyar tsara manufofin ƙasa ta Agora da ke Abuja ta gudanar, ta sanar da cewa ta gano abubuwa da dama da ko dai kurakurai ne ko an saba ka'idar yadda ake aiwatar da kasafin kuɗi da ma tsare-tsaren gwamnati. Alal misali, an kasafta baiwa aikin samar da jiragen ƙasa da ke zirga-zirga a cikin birnin Legas da kewaye naira biliyan 146. Hakanan an kasafta baiwa asibitin hukumar leƙen asiri ta Najeriya naira biliyan 238. Bayan kuwa ɗaukacin abin da aka keɓewa muhimman ayyuka a ma'aikatar lafiya ta Najeriya naira biliyan 653 ne. Malam Waziri Adiyo, shugaban cibiyar tsara manufofi ta Agora, da ya gano waɗannan abubuwa a cikin kasafin kuɗin, wanda ba hasashe ba ne ko zargi.
I find this allocation to be curious for a number of reasons. The first,
Ya ce, akwai dalilai masu yawa da suka sanya na ji ina son sanin dalilan kasafta waɗannan kuɗaɗe zuwa ga Lagos. Na farko, wannan kuɗi ne da aka kasafta ga ma'aikatar kuɗi ta Lagos domin aikin jirgin ƙasa da ke zirga-zirga a birnin. Ba wai batun kuɗi ba ne, amma ta ina za a samo kuɗaɗen shine batu. Me yasa kuɗin za su fito daga kasafin kuɗin wata ma'aikata ta gwamnatin tarayyar Najeriya? Kuma me yasa kuɗin suka wuce kashi 50 na kasafin kuɗin wannan ma'aikata ta gwamnatin tarayya?
the capital budget of a federal ministry.
An gano waɗannan abubuwa da ke cikin kasafin kuɗin a daidai lokacin da wasu yankuna na ƙasar ke cewa an bullo da tsarin 'ya'yan bowa da mowa a yadda aka tsara kasafin kuɗin kansa. Dr. El Harun Muhammad, shugaban cibiyar nazari da tsare-tsaren ƙasa a Najeriya, na mai bayyana.